Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato Wakilci na Gari. Kamar yadda kuka sani a baya, Wakilci na Gari shiri ne wanda yake daidaita tsakanin al'umma da kuma shugabanni, wanda zai nuna fahimta tsakanin shugabanni da kuma waɗanda ake shugabanta, ma'ana mu talakawa kenan. Dalilinsa shine idan ko da yaushe shugabanni suna yin abubuwan da suke yi, mu kuma talakawa muna zagin su, muna tsine musu, to ba za mu taɓa samun ci gaba ba. Kullum tsinuwan nan tana kama shugabannin nan, kullum tsinuwan nan tana kama shugabannin nan. Idan suka je ofis, sai su rasa me za su yi, sai su gallaza mana, su ƙuntata mana, kuma su su sace kuɗi su rasa inda za su kai su. To amma matuƙar ana ganin ɗan ƙoƙarinsu, ana ɗan rage zage-zagen da ake yi, in Allah ya yarda Allah zai sa mu zauna lafiya. Saboda abin da muka kalla, kamar yadda na bayani a wancan shirin na wancan satin, duk da dai mutane, Allah saka da alkhairi, wasu sun ce ai dokokin da muka dogara da su yana da kyau, tunda na ce guda biyar ne, duka a faɗe su saboda mutane su gamsu. Insha Allah ta'ala, Malam Shamsu Zaria shi ya faɗi, shi ya bada wannan, Shamsuddin Abubakar Zaria, ina jin dai haka ne, eh, haka ne insha Allah. To in Allah ya yarda yanzu zan faɗi a waɗannan abubuwan da muka dogara da su. Dan Allah ɗan taimaka ka abun nan ɗin wancan. Gashi nan zan abun nan insha Allah ta'ala. Wato abu na ɗaya, doka kan 'yancin faɗin albarkacin baka ko albarkacin baki, kamar yadda na faɗa a baya, shine sashe na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 Constitution. Yana ba da dama da kuma 'yanci ga kowa da kowa don bayyana ra'ayinsa a cikin yanayin da bai keta doka da kuma cin mutunci da kuma wato ɓatanci ga wani ba. Wannan sashe abin da yake kenan, zan karanta a gurguje. Sannan kuma abu na biyu da muka dogara da shi shine doka kan 'yancin 'yan jarida da haƙƙoƙinsu. Doka kan 'yancin 'yan jarida da haƙƙoƙinsu shine na ce sharuɗa daga Nigerian Press Council Act, wato Act da Nigerian Broadcasting Code, suna tabbatar da haƙƙin masu watsa labarai don bayar da rahoto bisa gaskiya da adalci. Sai abu na uku shine muka ce doka kan bayanan jama'a, Freedom of Information Act na 2011. Ita wannan doka tana baka damar neman bayanai daga kowane ɓangare na gwamnati idan hakan na da muhimmanci wajen biyan buƙatar jama'a. Za ka iya dogaro da wannan doka wajen samun bayanai daga ofisoshin shugaban ƙasa, gwamna, ciyaman da sauran dai masu muƙamai. Sai abu na biyar, doka kan tattara bayanan jama'a, wato Public Order Act. Ita ma wannan doka, duk da cewar tana da sharuɗa, wannan doka tana nuna cewa za ka iya wato ɗaukar videos da hotuna a wuraren jama'a idan ka samu izini ko bin tsarin da ya dace. Sai abu na biyar na ƙarshe shine doka kan haƙƙin ɗan adam, African Charter on Human and People's Rights. Wannan doka ita ma da Najeriya ta sa hannu a kanta tana ƙarfafa 'yancin yin magana da karɓar bayanai a wajen kowa. To ina ganin waɗannan su ne kaɗan, ko ko in ce su ne dokokin da muka dogara da su, su ne ga su na rubuto su, da kun ga kundin tsarin mulkin ƙasa ne, kuma mu ba lauyoyi ba ne, don haka sai dai mu nema.
Ƙasa ta ba mu 'yanci, ta ba kowa 'yanci, kuma yana da kyau kowa ya san ire-iren waɗannan dokokin, ko ba komai ma saboda ka kare kanka, kada wani ya maka wulaƙanci, kai kuma kada ka yi wani wulaƙanci. To waɗannan dokoki su ne, Malam Shamsu, kaji an karanta su gabaki ɗaya. Sannan kamar yadda na ce, wannan shiri ba shi da alaƙa da siyasa ko wani ɗan siyasa. A'a, alaƙarsa kawai shine ko a wacce jam'iyya kake, kowane siyasa kake yi, da izinin Allah in dai kana yi wa mutane aikin da ya dace, to za mu neme ka, za mu je har inda kake, za mu baka takardar cewa ka sahale mana domin mu riƙa bi lungu da saƙo inda kai aiki, domin mu tabbatar da cewa an ɗauko an nuna wa jama'a cewa wane da ake zagi mutumin banza ne, to ai yana iya ƙoƙarinsa. Wannan abin zai ragu, za a samu daidaito, kuma ku ji daɗin yi mana aikin da ya dace, kuma mu samu sauƙi. Sannan kamar yadda na ce, ga number waya can a baya ko kuma email address aliyunasiru826@gmail.com, aliyunasiru826@gmail.com, shi ma waje ne wanda za ku turo saƙo, sai number ga ta nan a sama. Wato wasu sun tuturo bayan, gashi ma na karanta na Malam Shamsu, Allah saka da alkhairi. To sannan kuma har ila yau, duk abin da kai kake ganin kana da wani jagora, kar ka kalli jam'iyya, babu ruwanmu da jam'iyya. Ina gaya muku wannan, ku 'yan ƙasa ne, mu 'yan ƙasa ne, shugabannin ma 'yan ƙasa ne. Don haka dukkanmu muna aiki ne, muna tafiya ne, muna rayuwa ne akan doka. Don haka idan kana da wani shugaba wanda kasancewa yana wa al'umma aiki, kuma kana so gashi, kuma kana so a bayyana ayyukansa, to za ka iya zuwa ka sanar da mu ta waɗannan hanyoyin. Mu kuma za mu ba ruwanmu da nisan da yake, za mu ɗauki kayan aiki a mu je duk guraren da yake aiki, za mu tattauna da mutanen gurin kuma mu gani gani da ido, saboda so muke mu kawo wa jama'a gaskiya da adalci, gaskiya da adalci. Sannan kuma wannan shiri baya da buƙatar a bashi wani abu, domin ko da wani wakili ya ce ka kawo wani abu don a yi wani, ga nan ba nan za ka iya kira, ba ma buƙata. Kawai dai muna so a ce kowa ya waye, kowa ya waye, ya zama da sha'anin gabansa, an daina waɗannan zage-zagen da muke yi. Mu duba fa, mu musulmai, Allah ko waɗanda su kafirai waɗanda suke bautar gunki sai da ce ka a zage su. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Allah ya ce kada ku riƙa zagin waɗanda suke bautar gumaka, su kuma sai su zagi Allah saboda adawa da rashin sani. Duk lalacewar Fir'auna, shi ma Allah bai ce a yi masa mummunan magana ko a zage shi ba. Da ya aiki Annabi Musa da Annabi Haruna cewa izhaba ila fir'auna innahu taga fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Yace ku tafi zuwa ga Fir'auna, ya ƙetare iyaka, amma idan kuka je ku yi masa magana mai taushi, ko ya wa'azantu ko kuma ya ji tsoron ƙarshen lamarinsa. Wato to kaga ashe, dan Allah dan rage, dan Allah taimaka. To kaga ashe kenan su ma shugabannin mu duk lalace su fa ba su kai lalace Fir'auna ba, ballantana akwai musulmai a ciki. To in har kafirin da ya ce ana rabbukumul a'ala yana da wata daraja da Allah ya hana a zage shi, kuma annabawa masu daraja irin Musa da Harun, to ina ga shugabanninmu waɗanda wasu suna sallah daga cikinsu, wasu kuma duk iskancinsu ba za su kai Fir'auna ba. Kai kuma duk darajar ka baka isa ka kai darajar takalmin Annabi Musa ko takalmin Annabi Haruna ba, amma ga abin da Allah ya ce musu. To manufar wannan shiri kenan, a daidaita tsakanin. Kuma in dai ana irin wannan, yau a ga wannan shugaba ya zo ya yi, a ga wannan shugaba ya zo ya yi, ana aikace aikace, wallahi za a samu sauƙi. Ai ba dole sai abu ya zo ta hannunka ko ka samu sannan ya zama ana yi ba. Wannan shine. Kuma waɗanda suka ce mun ɗauki wani mun nuna alama ta siyasa, ba haka ba ne. Na gaya muku ba shi da alaƙa da siyasa. A Ƙaraye na ce mu 'yan gida ne, 'yan Ƙaraye ne.
A Ƙarayen ma za mu ɗauki wanda ike zaƙaƙuri mu fara ta kansa. Sai muka fara ma ta aikin gida. Sai muka fara ta aikin gida. A yi haƙuri, na zo ne zan yi bayani a wannan satin, ba wai zan yi abin nan ba. Amma dai duk da haka akwai sauran ayyukan da ban faɗa ba na dakata. Ban fa fita waje ba fa, a cikin gida kawai nake. Kaga ban faɗi nomadic ba a wancan satin. To ya ɗan majalisa ya gyara nomadic. Honorable Ibrahim Ahmad Ibrahim ɗan Gauraka ya gyara nomadic. Ga ta nan kuna gani, ya gyara ta. Sannan ya ba da gyaran burtsatsen na masallaci wanda shekararsa 20 da ɗoriya baya aiki. Kuma aka samu matsala, muka taru karti majiya ƙarfi, muka iya ƙoƙarin da za mu ɗaga shi, amma Allah bai yi ba, ba mu iya ɗagawa ba. To shi ne aka gaya masa, to dama ya ba da sabon burtsatse a gin anan Turawa. Ya ce to idan Allah ya sa aka zo za a yi wannan sabon, wannan ta masallacin za a kwance ta a sa mota ta ɗago shi a gyara. To sannan kuma har ila yau wannan bawan Allah a nan garin Turawa ɗin ya babba matasa kuɗaɗe. Akwai waɗanda wanda kwana-kwanan nan ma na san an ba shi ₦100,000 zai yi aure. Akwai masu 50,000, akwai masu 20,000 20, akwai masu 10,000 10,000. To shine muka ce bari mu ɗauke shi, saboda na ce a cire siyasa a duba Allah. Tun da ake 'yan majalisu a Ƙaraye, ni dai ban san wani ɗan majalisa da ya fara yi tun farko ya taso da aiki kamar wannan mutumin ba. Ba siyasa ba ce, ban kuma da alaƙa da shi. Ban da alaƙa da shi, kamar yadda na gaya muku. Ba taimakon wani nake nema ba, ba na buƙatar wani abu. Ni na ga ya dace in yi, kuma wanda nake yi da shi na san shi zai taimake ni. So ake a samu daidaito tsakanin al'umma da kuma talakawa. Duk da na san abin da kake kira a kai ba lallai ne 100% su fahimta ba, amma na yi godiya sosai da irin saƙunan da kuka tutturo. Allah ya saka da alkhairi. To don haka ina ganin a nan zan ɗan dakata, a nan zan ɗan dakata. In Allah ya yarda, sati mai zuwa zan yi bayanin, a'a, za mu fita kai, za mu fita wajen gari insha Allah ta'ala. Amma kafin in tsaya zan yi, wato me ake cewa ne idan mutum an yi ɗaurin aure, ya ake cewa? Zan yi Allah sanya alheri, zan yi Allah sanya alheri ga wato jagoran mu mai girma, wato Nafi'u Tukur Nafson, a bisa ɗaurin aure da aka yi jiya. Kai, jiya mun sha wahala, kaji mun sha wahala sosai. Kai, bari ma dai in fara nuna muku. Mun sha wahala. Da kuma babban oga Alhaji Hamisu Wada, shi ma ya aurar da yarsa. Shi kuma Alhaji Nafi'u Tukur Nafson, shi kuma ya yi aure ne, ya auri 'yar gidan babanmu Alhaji Wada. Dukkan su ne musu Allah sanya alkhairi, da fatan taro ya tashi lafiya. Kuma ga irin abubuwan da kai, billahi ladi da nake gaba da ji ne kamar in mutu, dole na fito. Dama ba wata isasshiyar lafiya gare ni ba, amma dai ga ɗan abubuwan da na ɗan naɗa a hankali. Sannan kuma ina yi wa jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya a barka da komawa gida. Allah saka da alkhairi. Dukkan waɗanda suka zo wannan taro, Allah saka musu da alkhairi. Allah kuma ya kai kowa gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.